إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan babban birni na Tawa, jihar Tawa, a jamhuriyar Nijar, a ƙofar mai martaba Sarkin Tawa, wanda yanzu haka muna tare da shi, ya ma riga ni zuwa wajen wannan karatu. Allah ya saka masa alkhairi. Barkanmu da yammaci, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda dan uwa ya yi gabatarwa, tabbas haka ne, muna kan hanya, mun baro ƙasar Ghana tun ranar Talata da ta gabata, muka zo Yamai, daga Yamai muka tafi Arlit a jihar Agadas, aka buɗe masallaci, aka yi wa'azuka na kwana 3. Yau kuma muka dawo, muka biya ta Agadas, muka biyo ta nan babban birnin Tawa don wucewa zuwa babban birnin Yamai. To da na so na wuce ne a daren nan, saboda gobe ma muna da karatu a babban birnin Yamai irin wannan lokaci. To sai yan uwa suka ce ya kamata na tsaya a wannan gari na Tawa mu gaisa da yan uwa kuma a yi zumunci. Don haka babban makasudin zuwa na wucewa na zo yi kurin. To kuma yan uwa aka yi ƙoƙari aka shirya wannan wa'azi. Muna ba da haƙuri ga yan uwa da ba su samu labari ba, da daga baya za su ji labari cewa wannan wa'azi ba shirya shi aka yi na musamman ba can, kawai dai dama ce aka samu aka zo aka amfana da ita, don kada a ce an gayyato malam ya zo ƙofar mai martaba ya yi wa'azi amma ba a gaya mutanen ta ba. So sai a yi haƙuri da ɗan abin da aka samu, kuma nasiha ce gajeriya ba mai tsawo ba, shi ya ma ban kawo alarama kusa da ni ba, don mu isar da saƙon da mu isar. Na farko ina addu'a ga ubanmu kuma jagoranmu mai martaba Sarkin Tawa, wanda duk wani malami mai da'awa a ƙasar nan ko a Afirka da yake da'awa da yaren Hausa ya san wannan dattijo, ya san shi sarki ne na sunna, kuma sarki ne mai tawadu'u, sarki ne mai girmama mutane, sarki ne mai son addini. Duk wani abin da za a yi na addini a wannan jiha ta Tawa mun sani, duk da mu ba 'yan Nijar ba ne, muna Najeriya, amma dattijon nan sai ya tsunduma hannu kuma sai ya rungumi wannan abu. Wallahi tun da na zo na je na ɗan watsa ruwa, ina ta saurin in same shi a gida in je na gaishe shi a matsayinsa na uba kuma jagora. Wallahi sai gashi ya riga ni fitowa wurin wa'azi. Gaskiya na ji kunya wallahi. Ya kamata a ce na sami mai martaba a cikin gidansa, to amma ya ma riga ni zuwa. Wannan kuma yana nuna karamcinsa da Da kimarsa da darajarsa, muna fatan ranka ya daɗe, Allah ya sa ka cika da imani, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka jagoranci, Allah ya haɗa maka kan al'ummarka. Wannan jiha ta Tawa, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya, Allah ya bunƙasa kasuwancinta, kuma Allah ya kawo alkhairi a cikinta. Da wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗaya, Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya kawo alheri da zaman lafiya, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan uwana musulmi da kuka haɗu a wannan wuri, na gode ƙwarai da wannan karramawa da girmamawa da aka yi mini. Aka haƙura da zuwa a yi bacci ba tare da wata doguwar sanarwa ba muka haɗu a wannan wuri. Mu ɗauki wannan walima ko nasiha a matsayin girmama mai martaba sarki ne muka kawo masa ziyara da ni da ku gaba ɗaya a ƙofar gidan shi. Abin da nake so na yi nasiha a kai shine tarbiyyar iyali a musulunci. Tarbiyyar iyali a musulunci. Ita wannan kalma ta tarbiyyar iyali a musulunci kalma jaka ce mai faɗi, tana ɗauke da abubuwa da yawa a cikinta, wanda gaskiya a wannan majalisi ba zan iya game bayani akan tarbiyyar iyali a musulunci ba. Zan dai faɗi iya abin da zan faɗa don in sauke nauyi, saura kuma in an sake haɗuwa nan gaba insha Allah za a tattauna a kai. Zan ɗauki maganar Tawa gaba-gaba kamar haka. Ina sanar da ku, ya ku al'ummar musulmi na garin Tawa da kuke gabana kuke saurare na, tara iyali ba ƙaramin aiki ba ne, kuma babban abu ne a wajen Allah. Sannan ka zama cikin iyalin wani shi ma ba ƙaramin aiki ba ne, babban abu ne a wajen Allah. Dukkanmu gaba ɗaya, ko dai muna da iyali ko kuma mu ne iyalin, muna ƙarƙashin wani dattijo a gidanmu. To dukanmu shari'a tana buƙatar mu samu wata tarbiyya ta musulunci da za ta taimaka mana mu yi rayuwa, ingantacciyar rayuwa, wanda za mu zauna lafiya da Ubangiji, ba mu yi faɗa da Allah ba. Allah maɗaukin sarki ya yi kira ga masu iyalai a cikin Alkur'ani kuma ya ja musu kunne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye kawukanku, ku kuma kiyaye iyalinku daga wata wuta, wanda wannan wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. Allah ya yi bayanin irin mala'ikun da ya tanada a kan wannan wuta. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Wannan sifan mala'ikun ne, mala'iku ne manya masu kauri, masu kuma tsanani. Da kansa Allah ya ce shidad, masu tsanani. Ko jami'in tsaro ne aka ce ma mai tsanani ne, ko waye aka ce maka mai tsanani ne, to yana da wahalar sha'ani. To Allah da kansa ya ce mana wannan wuta da ya tanadar, ya ja kunne ga masu iyali, ya tanadi mala'iku manya-manya, shi yasa ya musu suna da ghilaz. Idan an ce shay'un ghaliz, mai kauri, mai girma, babba, kuma sai ce shidad. Bayan nan sai ƙara wata sifa mai ban tsoro: la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah ma abin da ko me Allah ya umarce su, ba sa saba wa Allah. Daman mala'ika shi bai ma san saban Allah ba. Mala'ika baya ci, mala'ika baya sha, mala'ika baya bacci, baya buƙatar hutu. Shi fa duk inda ka ga mala'ika, kawai Allah ya yi shi ne don bauta kawai. Shi abin da zai ƙara masa lafiya da jin daɗi, bautawa Allah.
Kuma mala'ikun nan kala-kala ne. Wannan ɓangare ɗaya ne Ubangiji ya faɗa wanda ya sa su akan wuta don su kula masa da wutar da zai yi azaba wa wannan mutumin da za mu yi bayani akan halinsa yanzu, wanda bai da kulawa. Akwai mala'ikun da Allah ya halicce su tun da ya duniya, kawai aikinsu zagaye duniya suke ta yi kawai, suna surveillance, su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo. Abun mamaki malam, ko inji ne ka kunna shi ya ta murɗuwa, ya je ya dawo, ya je dawo, ai wata ran zai tsaya ko? To malam, tun da Allah ya halicci duniya, waɗannan mala'iku kawai Allah ya musu fuka-fuki, aikinsu kawai zirga-zirga a duniya gaba ɗaya. Tun da ya yi duniya, kuma ba za su daina wannan aiki ba sai ranar da Allah ya sa aka hura ƙaho aka tashi duniyar nan. Akwai wanda ya sa su a daji, akwai wanda ya sa su suna sarrafa iska, akwai masu sarrafa ruwan sama, akwai masu sarrafa hadiri, akwai mala'ikun da suke tare da ɗan adam suna kula da shi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai wanda suke cikin mutane suke mu'amalolinsu. In taƙaice maka zance, yawan mala'iku ya fi yawan ɗan adam. Kuma sai Allah ya yi wata hikima da ba a ganin su. Duk da ka ga mala'ika to za ka mutu. In dai ka ga mala'ika to ka tabbatar saura maka 'yan mintuna ko gajeren lokaci ka mutu. Yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Na'am, in mutum ya zo mutuwa zai ga mala'ika. Duk wanda zai mutu sai ya ga mala'ikan mutuwa. Amma in ka gan shi baka isa ka waiwaya ka ce bari ka gudu ba. Mutum ɗaya ne a duniya ya ga mala'ikan mutuwa bai mutu ba, amma ya sake dawowa ya ɗauke shi, ne Annabi Musa. Allah ya turo masa mala'ikan mutuwa, ya ce ka je ka ɗauki ran Musa. Mala'ika ya zo, tunda annabi ne shi, sai da ya masa muƙaddima, Allah ya aiko ni. Ya ce me ka zo yi? Ya ce ya aiko ni in ɗauki ranka. Ni Musa? Ya ce ƙwarai. Ya ɗaga hannu ya zabge shi da mari. Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa fau. Shine mutum na ɗaya a duniya da ya taɓa marin mala'ika. Kaga wannan mutuwar fa ba a santa malam, wallahi ba a santa. Ni tun da na karanta hadisin nan na ce tab, Annabi Musa da kansa mala'ikan mutuwa ya zo ya zabge shi da mari. To yanzu mu in mun haɗu ya za a yi kenan? Ma'ana baya so ya mutu. Ya koma wajen Ubangiji, hadisin Bukhari. Ya Ubangiji, ka tura ni gurin bawanka da baya son mutuwa, la yuhibbul maut. Allah ce mala'ika ka koma ka je ka gaya wa Musa rayuwa yake so yayi, to ya ɗauki hannunsa ya samu bayan tinkiya, gashin tinkiya ko rago, ya dunkule ya cika hannunsa. Iya adadin da hannunsa ya ɗebi gashin nan, kowane gashi ɗaya an ba shi shekara 100, ya irga ɗaya, biyu, iya adadin gashin da ya ɗebo, iya adadin shekaru 100, 100, 100 sau adadin gashin. Ka je ka gaya masa Allah ya masa wannan alfarma. Mala'ikan mutuwa ya zo ga Annabi Musa, ya kaɗa kai ya ce to yanzu bayan wannan 100, 100, 100, 100, 100 ta ƙare, sai me? Sai mala'ikan mutuwa ya ce tana ƙarewa zan dawo, zan cika alƙawari kuma zan zare ranka. Ya ce kenan sai ka dawo? Mala'ikan mutuwa ya ce ai ƙwarai kuwa, Sai ce to idan yanzu ma ka ɗauki raina kawai, na shirya. Sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran shi. Kaga ya yi ido biyu da mala'ika. To ana gaya maka ɗan uwana, za ka mutu. Mutuwa ba ta da daɗi. Kar ka yi da na sani. Kada 'ya'yanka, kada iyalinka su zama dalilin shigar da kai wutar jahannama. Shine saƙon tarbiyyar iyali a musulunci. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyarku da kuka tara, kuɗi a bankuna, gidaje, filaye, motoci, kadara, gonaki, sito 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 na dukiya da kuka tara, zinari, azurfa, kuɗin ƙasashe daban-daban. Innama amwalukum wa auladukum, dukiyarku da kuma 'ya'yanku fitina ce a gare ku. To shine yanzu ake cewa kai tarbiyyar iyalinka don kada wannan fitinar ta tabbata a gidanka kuma a kanka. Me ake nufi da fitina? Jarrabawa. Wallahi duk wanda Allah ya bashi ɗa, to wallahi ya jarrabe shi. Malam, akwai 'ya'yan da da yawa su suke sanadin jefa iyayensu wuta. Ga dalilin da zaka zo ka zauna ka saki jiki, ka ƙi ka sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora maka ba, ka bari iyarka, ‘yarka, ka bari ɗanka ya zama sababin da zai jefa ka cikin wutar jahannama a yawon kiyamati. Kuma ranar da ko azaba ake maka ba zai tausaya maka ba shi ɗanka. Kuma ranar da za a ce ɗanka ya taimake ka kakka shiga wuta, wallahi ba zai taimake ka ba. Duk iyalanka gaba ɗaya, idan ka je kiyama a kuskure, ka je ba a daidai ba, babu wanda zai maka alfarma a wajen Allah, babu shi. Ina so mutane ku gane wannan. Iyakacin alaƙar a nan duniya ne. Ƙur'ani ya gaya mana kafin mu mutu, yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughni wujuhun yawma'idhin musfira ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Ranar da mutum zai guji ɗan uwansa, yayanka, ƙaninka, za ka gan shi wallahi ba za ka bari kwaɗu ba. Jama'a, ayan nan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Yayanka, ɗan uwanka nan shi ne fa idan ka mutu shi zai fara ɗaukan gawarka, shi zai maka wanka, shi zai yi kuka, shi zai maka zaman ta'aziyya, shi ya za a zo a bashi haƙuri. Amma abin mamaki, idan ya je kiyama, idan kuka haɗu da shi, in ya ganka sai ya gudu, in ka gan shi sai ka gudu. A'a, ina mahaifiyarka? Duk duniya baka da wanda yake son ka sama da mahaifiyarka. Duk duniya sai Annabi Muhammad kadai sallallahu alaihi wasallam. Shi kan dama Allah ya gaya mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi ka son kanka da kanka. Kai ba kana jin kana son kanka ba, to son da annabi yake maka ya fi naka kai da kake son kanka da kanka. To amma wallahi wannan uwa, wannan mahaifiya, wallahi gudunka za ta yi.
Ita ce sababin zuwanka duniya, ita ta shayar da kai, ita ta riƙe ka, ita ta wahala, ita ta yi, ita ta yi, ita ta yi, ita ta yi, duk abin da aka yi ita ta yi. Wallahi ko ubanka da ya haife ka, wallahi bai san wahalar ka ba irin yadda mahaifiyarka ta san wahala. Shi dai uba kawai ya san wahala mai aljihu. Amma tsohuwan nan in kun haɗu da ita, na rantse maka da Allah, in ta rinka gudu, in ta waiwayo ta ganka, wallahi ba za ta tsaya ba sai ta ƙara gudu. To ba ita ba, kai ma ɗin ba za ka bari ku haɗu ba. Jama'a, wannan ba tatsuniya ba ne, ƙur'ani ne nake gaya muku. Babanka ba, to uwa ma ta guje ka, ballantana uba. Matarka fa, to iyaye ma sun guje ka, ballantana mata wanda aka haɗu a duniya. Ya'ya fa, ya'ya kan a duniya nan ma ba suna gudun ka ba. Sau nawa za ka gama wahala ɗanka, sai ka tura shi ya gama girma, sai ka neme shi ka rasa. Wani kuna gari ɗaya, bai san cinka ba, bai san shanka ba, bai san kuɗin maganinka ba, bai san birgimarka ba, bai san wahalarka ba. Tun da dai ya riga ya girma, ya buɗe ido, ya gina gidansa, ya auro tasa matar, ya fara auren, ya fara tara nasa 'ya'yan. Iyakaci in ka ci sa'a, in zai fita kasuwa ya biyo ta ƙofar gida, "Baba, kun tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau." "To mun tafi kasuwa, Allah kiyaye." Ba abin da zai maka banda wannan. Idan dare ya je ya cefa ne mai kyau da shi da matarsa. Kai ku tsoho kana nan da ƙyar ka ƙarisa da tuwon masara da miyar kuka. Ya auro wata, su baje su shakata, rigarsa ta fi taka, motar da yake hawa ya fi naka, abin da yake hawa yake kwanciya a shimfiɗa ya fi naka, yana kwana da wuta, kana kwana cikin sauro da duhu. Ɗanka ne, kuna raye da shi. Me iyaye ba su gani ba akan yayansu a wannan duniyar? Me ba gani ba? Wallahi akwai ɗan da ya ɗauki ubansa ya sa shi a kasuwa ya sayar da shi, cefanar da shi ya yi, sace shi i kai shi, ya ce nawa za ku saye shi? Aka saya, aka ba shi kuɗin, kuma aka kawo shi. Wa ya kawo muku shi? Ɗansa ne ya kawo mana shi. To idan wannan yaron an ce zai guje ka a lahira, akwai abin mamaki? Kowa ya sani yau a cikin 'ya'yanka maza da mata, a yi haƙuri fa da wannan karatun. Bari gaya muku wani sirri malam. Kun ga yanzu mutane kullum idan za a yi musu haihuwa sun fi son 'ya'ya maza ko? Har faɗa ake da mata, har ce ake ka ƙara aure, kullum ya mace take haifa maka, ka ƙara aure, kullum mata take haifa maka. Ana kyamar 'ya'ya mata, ba a san su. To wallahi malam, yau da gobe ta tabbatar, bincike ya tabbatar 'ya'ya mata sun fi jin ƙayin iyayensu bayan girma. Da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matar gwamna wallahi. Allah, matar gwamna wallahi, in yarka matar gwamna ne, sai ka fi cin moriyarta sama da idan ɗanka ne gwamna. Haka suke faɗa a Hausa, ana dariya, amma a aikace haka yake. Zai manta da kai. Allah ya mana afuwa. In wana mu dawo kan maudu'inmu. Za a guji waɗannan mutane. Wannan idan an zauna lafiya ma fa a duniya kenan, to ina ga ba a zauna lafiya a duniya ba. Iyaye, ku sani cewa sai Allah ya tambaye ku akan abin da Allah ya ɗora muku na arziki da ya ba ku ‘ya'ya. Zan mai da hankali ne akan haihuwa da tara ‘ya'ya, da su kansu ‘ya'yan da aka haifa da kuma iyayen da suka haife su. Duk wanda ya aure yana so a ce masa ya haihu, sai kaɗan daga cikin mutane wanda zamani ya sa ba sa son haihuwa. Amma mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, mai tunani mai kyau, yana so in yi aure ya haihu. Ana son 'ya'ya, amma ba a iya jure ciwon kan 'ya'ya. Ana son 'ya'ya, amma ba a iya tarbiyyan 'ya'ya. Ana tara 'ya'ya, amma ba a tanadan musu abin da za a yi musu tarbiyya ba. To kuma Allah ya jarabe mu, dole Ɗanka yana da alaƙa da kai a duniya, kuma akwai wata alaƙa ta samun rahamarka da rashin samun rahamarka akan 'ya'yanka da ka mutu ka bari. Sai an tambaye ka akan 'ya'yanka, wace tarbiyya kai musu? Mazan me ka musu? Ka ɗora su akan hanyar Allah? Ka tura su masallaci? Ka tura su wurin ilimi, wurin karatu? Ko ka gina musu rayuwarsu ta duniya kai ta yi? Hankalinka a tashe, ‘ya'yanka duniya kake so ka ɗora su. In ilimi ne na zamani ne kawai ya dame ka, ba ka kai ‘ya'yanka su yi karatun addini, ba ka tambaya ‘ya'yanka suna karatun addini ko ba sa yi. Na rantse da Allah, za ka je gaban Allah sai ya tambaye ka, kuma ka san amsar da za ka ba Ubangiji da ka haifi ɗa ka bashi cikin baƙin jahilci, ba kai shi makaranta ba. Wallahi sai wanda bai taɓa haihuwa ba ya fi ka samun sauƙi ranar tashin kiyama wajen hisabi akan kai da ka tara 'ya'ya. Duk 'ya'yan da suka lalace yau suka addabi mutane a ƙasashen nan, 'ya'yan wasu ne, iyayensu suna raye ko sun mutu. Idan kaga yaro yana zuƙan wiwi da taba, ɗan wani ne, watakila ubansa yana nan. Idan ka yi iya ƙoƙarinka ya fi ƙarfinka, Allah shine shaida, ba komai a kanka. Amma yau an waye gari tsoron yara ake, ba a iya musu magana. Ƙaramin yaro yau a gida yana yin barna, ba a iya tsawata masa. Allah ya jarrabi mutane da son 'ya'yansu fiye da son komai. Ana ganin yaro yana barna ba za a yi mai magana ba. Ana ganin yaro yana ta'adi ba za a yi mai magana ba. Tsoro ake ji a yi musu magana. A gamana wata rana wani yaro suna zaune da baban shi suna hira. Uban yana magana kawai sai yaron ya ce ƙarya kake. Malam, 'yan duniya ne, 'yan boko ne. Ai kar a taɓa yaro. Ya ce ƙarya kake yi. Akwai yaron da suka zo suna musu da uban shi, musu akan bol. Malam, ka duba lalacewa. Uba ya zauna ya kunna akwatin talabishin yana kallon bal, ɗansa yana wani kulob, shi yana wani kulob, suna musu. Har ya cire kuɗi ya sa suna caca cewa ga kuɗi adadi kaza, in kulob ɗinka ya ci ka ɗauke su, in nawa ya ci zan riƙe kuɗina. Aka kai hari za a ci, uban ya tashi ya yi ihu, ya ce yi yi ɗan, shi ma ya tashi ya yi ihu. Abin da ya koya musu kenan malam. Amma wallahi ba za ka gan shi da shi da yaron a masallaci ba. Wannan fa ita ce tarbiyyar. Yau fa tarbiyyar iyaye shine su tara 'ya'yansu a babban falo da katon talabishin ya cika bango. Allah ya ba da arzikin wuta, Allah ya ba da arzikin sola, Allah ya ba da arzikin abinci, Allah ya ba da arzikin kaza. Sai mutum ya tara iyalansa da shi da 'ya'yansa sai su kunna fim. Fim fa ana kiɗa, ana rawa, ana bayyana tsiraicin mata, ana rungume-rungume, ana sumbance-sumbance, da uba da uwa da 'ya'yan duk suna zaune. Wannan fa shine tarbiyyar malam Bahaushe ga ɗansa a yau. Yanzu wannan tsohon, wannan dattijon, duk ranar da ya mutu aka binne shi a kabari, yana da wani uzuri idan 'ya'yansa suka zama lalatattu? Ba abin da ka koya musu ba kenan? Rashin tarbiyya ta yawaita yau. Malam, rashin kunya ta kai ga malam hatta alaƙa fa da iyali fa, akwai waɗanda ba su da kunya fa, suna keɓanta fa a gaban 'ya'yansu suke yi. Yaro aka kama shi yana neman Ƙanwarsa da aka matsa shi sai ce gani yayi babansa yana yi da uwarsa. Ka duba wannan kazantar magana. Me yasa? A gaban suke yi. Jin kiɗa, jin waƙa. Ɗanka yana kallo a kira sallah baka fita sallah. Ɗanka yana kallo ana jin karatu baka jin karatu. To kuma sai ka so wai idan ka mutu a ga ɗanka a masallaci yana zuwa jam'i? A'a wallahi, a'a wallahi. Wannan fa ita ce tarbiyyar da aka sai a waye gari malam yara sun lalace, yara ba sa tsoron kowa. Ka duba tarbiyya da annabi ya yi wa sahabbai tun suna yara. Malam wata rana hadisi ya zo ingantacce, manya-manyan mutane suka zo da sahabbai da yaran sahabbai, sai annabi ya yi tambaya, ya ce wace bishiya ce doguwar bishiya ganyenta baya faɗuwa kwata-kwata a tsawon shekara, ba za ka taɓa ganin ganyenta ƙwaya ɗaya ya ɓallo ya faɗi ba, amma bishiya ce. Sannan tana haihuwa sau ɗaya ne kamar ɗan adam. Duk mutum, duk yawan haihuwar mace ba za ta haihu sama da sau ɗaya a shekara ba. To akwai itaciyan da Allah ya yi ta, ita ma sau ɗaya take haihuwa a shekara. Annabi ya ce wace bishiya ce wannan? Kowa ya shiru cikin sahabbai. Su Abubakar suna nan, su Umar suna nan, su Usman suna nan, su waye suna nan, da sauran sahabbai ƙanana, su Abdullahi dan Umar, su Abdullahi ibn Abbas, su Abu Sa'id Khudri, su waye, duka ƙananan sahabbai. Aka kasa ba da amsar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ce wannan bishiyar ita ce bishiyar dibino. Ba za ka taɓa ganin a gindin dibino ganyen dibino ya faɗi ƙasa ba, babu. Sannan tana haihuwa sau ɗaya a shekara. Abdullahi ɗan Umar yana yaro ƙarami, ɗan gidan Umar ibn Khattab. An yi sallah za a koma gida, yana bin babansa yana raka shi. Daman tarbiyyar ita ce babba yana gaba, ƙarami yana baya. Sai ke ce da shi, ya babana, ya ce na wannan fa tambayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, na fa san ansa, amma don na ga ku manya iyaye dukan ku ba wanda ya san amsar, shi yasa na ji kunyar kar in ɗaga hannu in ba da amsa, iyaye na ba su iya ba da amsa ba, ni na ba da amsa. Ku ji tarbiya. Sai Umar ɗin sai ya ce ayya, ai wannan ilimi ne, ba a ɓoye ilimi. Da ka sani, da ka yi mini abin da za ka faranta min rai shine ka ɗaga hannu ka ba da amsa na a gaban annabi ya maka addu'a. Kun ji wannan? An zo ana mai da zance a gaban annabi sallallahu alaihi wa sallam da manyan sahabbai da yara, sai wani ƙarami a ciki kawai sai daga hannu zai fara magana. Sai annabi ya ce kabbir kabbir kabbir. Annabi ya ce kai shiru, bari babba ya fara, bari babba ya fara. Duba tarbiya. A ƙa'ida idan ana zaune da manya da ƙanana to babba ake bari ya magana, sai dai in babba ya ba da dama. Amma yau malam ku tsaya ku lura, ko a masallatan mu fa masu tarbiyyar cikin mu a masallaci za a zo sallah, a idar da sallah za a fita. Na rantse da Allah yaran mu ba sa iya barin tsoho mai furfura wajen ɗaukar takalmi, sai dai ka gan suna wawa takalma da yaro ƙarami da dattijo. Ba wanda zai tunani bari in ɗaukar wannan dattijon takalminsa saboda shekarunsa da furfurarsa ya haife ni ko ya yi jika da ni. Ba a yi. Ƙofa za ka zo kana ganin kafaɗa kana dukan kafaɗar sa'an ubanka ko sa'an kakanka. A gida yaya da ƙaninsa da ƙanin ƙanin da ƙanin ƙanin Ɗan ƙaramin yaro zaka ga baya ganin girman babban yayansu, zai iya magana ya ƙaryata shi. Iyaye kuma sun ɗaure gindi, idan babban yaya ko wani babba ya ladabtar da wani, ka daina duka min yayana, kai dukan ka ne, wallahi ka sake duka min yaro, wallahi ba zan bari ba, ba zan yadda ba. Na rantse da Allah Alhaji, wannan ba tarbiya ba ne. Hajiya, kin kashe kanki, kin kashe tarbiyar gidanki. Idan kuka faɗi kuka mutu, wannan yaron shine uban. Mu abin da muka sani a da a tarbiya, makoci ma yana ladabtar da ɗan makocinsa idan yayi ba daidai ba. Amma yanzu wannan abun ya zama tarihi, abu ya lalace. To ku riƙe wannan ɗaya, sakacin da Malam Bahaushe yake da shi a gida na rashin kulawa da ganin girman na gaba. Manzo Allah ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif haqqa saghirina. Baya cikin mu, baya cikin mu wanda baya girmama babba a cikin mu. Kaji ya kai yaro matashi, Annabi ya ce baka tare da shi idan baka girmama na gaba. Na gaban nan inda kwana ɗaya riga ka zuwa duniya, wallahi ya fi ka. Duk wanda baya girmama na gaba da shi, Annabi ya ce baya cikin mu. Sannan kuma baya cikin mu wanda bai san hakkin ƙananan cikin mu ba, mara tausayi, mugu, mai cutar da ƙananan yara wanda ifi su. Manzo Allah ya ce shi ma baya cikin mu. Kun ga duka wannan tarbiyya ce ta iyali. Shiga gida, ba a shiga gida sai da sallama, tarbiyya ce ta iyali. Allah ya ce idan za ku shiga gida wanda ba naku ba, fasallimu ala ahliha, ku yi sallama. Gidan da ba naka ba, gidan babanka ma ba naka ba ne, ai dan ba kai kadai ba ne, tunda ba kai ka gina ba, to kai naka kanka din Annabi ya koya mana a sunna, baka shiga gidanka sai kai assalamu alaikum. Kai gidan da yake ba kowa ba a ciki sai kai sallama ka shiga, don akwai aljanu a ciki. Amma yau waye yake koya wa 'ya'yansa wannan? Kaɗan ne daga cikinmu. Haka yaro zai danno gida kawai shiga ba sallama. Wai wata tsohuwa, wai an shigo, wani ya shigo gidansa yana assalamu alaikum, Ustaz ne shi, ya dawo daga makaranta, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sai tsohuwa ta ce, yau wannan abun kunya, mutum da gidansa yana sallama. Iyayenmu da tawa kakanni kenan. Wai wani abun kunya, Alhaji da gidanka kana sallama? Saboda ita abin da ta ɗauka in gidanka ne ba za ka yi sallama ba. Kuma malam haka wasu ɗin suke da girman kai, ai gidana ne ba zan yi sallama ba. Wallahi sai dai ku ga mutum zalau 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 ya shigo gida, mai gida ne. A'a, ko mai gida ne kai sallama. Me ma'anar sallama? Amincin Allah ya tabbata a gare ku, shine fa assalamu alaikum. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce daga wajen Ubangiji mai albarka mai tsarki. Amma yau sallama ta gagare mu. Ko bature ban za ka shiga aji fa yana cewa excuse, ko bature fa ka gani shi ne matsiyaci ba sallama za a yi ba, amma dai a ce excuse, ma'ana ku dan bani dama zan shigo. Musulmi sai rinka shiga gida ba sallama. To malam haka kana gidanka kana tarakarka kana shaƙatawa kana cikin wani yanayi, wallahi yaron ka zai zo ya daga labule pau, sai dai ka gan shi a gabanka. Ya rage gare ka ruga da gudu, ka nemi mayafi ka lulluɓe, ka sanya za ka yi. Wani da aka shigo masa yana kwance tumbur, sai yaro ya shigo ya ce uwa ka dan uban ka fita da ce maka. To ya za ka zagi yaro ka ce dan ubansa? Ai kai ne uban, baka koya mai ba. Da haka yaro ya buɗe maka labule. Yana cikin kuskuren da muke yi, yaran mu sun fara tasawa, mu rinka bari suna shigowa kanmu ba tare da sallama ba. Qur'ani kuka sabawa, sunnan Annabi kuka sabawa, shi yasa za ku ga abin da ke ba daɗi. Kowa a gidansa yana da privacy. Privacy ana nufin wato yana da wani sirri nasa, zai iya zama a wani yanayin da baya so kowa ya gan shi.
Kai, akwai lokacin da ko matarka ba za ka so ta zauna kusa da kai ba. To ya za ka bar gidanka ya zama tasha? Ko tasha ne ai akwai igiya ne da ake tsallakawa kafin a shiga ko? To duk wannan yana daga cikin lalacewar tarbiyyar iyalanmu a gidajenmu. To mu dawo kan yara 'yan mata kafin zo kan samari matasa. Ya ku iyayena, duk wanda yau Allah ya jarrabe shi da ƴa mace ta ɗaga ta fara jin cewa ita ma ta zama mace. Kun san wato matsalar 'yan mata? Duk lokacin da yarinya ta girma ta ga ta fara al'ada ko ta ga ta ɗaga, to gani fa take daidai take da uwarta. Saboda ai uwarta tana al'ada, ita ma tana al'ada, ba shi kenan ba. Wata 'yar ma ta fi uwar girma a jiki, ba shi kenan ba. Idan ya haɗu babu tarbiyya, wallahi uwa yau bata isa ta sa ɗiyarta budurwa aiki ba. Haka muke rayuwa da 'ya'yan nan. Yarinya balagaggiya budurwa mai al'ada ta zauna a gida, uwarta tana daka, uwarta tana tankaɗe, uwarta tana hidimar uba, uwarta tana wanki, uwarta tana shara, uwarta tana shiga kicin ta dafa abinci, uwarta tana kwashewa, uwarta tana wanke-wanke, uwarta tana wahala, uwarta tana kaza, ta wahala akan 'ya'ya, ta wahala akan masu gidan, ta wahala akan mai gida. Ita wannan yarinya ce budurwa tana kwance a gadonta tana danna waya tana chatting, ba abin da ta sani sai danna waya. In gaya muku wani abu, kun san akwai yaran 'yan matan da an gama abinci uwar ke ɗaukan abincin da za su ci ta kai wa yarinyar har ɗakinta. Kuma yarinyar idan ta gama ci, saboda bata samu tarbiyya ba, a haka za ta bar kwanukan abincin kuma uwarta za ta zo ta ɗauke. Wai wannan, wai malam, wai duk wai gata ne na malam Bahaushe? Wai gata muke wa 'ya'yanmu? Ka ɗauki abinci ka kai wa ɗanka ya ci ya tafi ya bar kwanon a nan, kuma ka zo ka kwashe ka dafa masa ka daka masa. Ku bar su kasu muku hidima. Ta je ta auri wani ai, in za ta ba shi ruwan sha sai ta tsuguna. Ba ta yi wa ubanta ba, ba ta yi wa uwarta ba. Kana gani za ka ɗauke ta ka aurar da ita, ka kashe mata kuɗi. Gadon da wancan zai kwanta da ita, kai za ka sai mai gadon fa, ka duba ba, ka ba shi ya kyauta. Kuma gadon da zai kwanta da ita fa, kwanciyar sunna, kai fa za ka sai mai gadon, ka kai mai katifa, ka sai masa shimfiɗa, ka sai masa filo, ka sai masa takalmin shiga ban ɗaki, ka sai masa kayan kicin, ka sai masa kujerun falo, ka sai masa wane ne, ka sai masa duk, ka haɗa wa yarinyar nan ka gama mata tab, ka kashe miliyoyin kuɗi ka miƙa mata, amma ba ta iya yin shara a ɗakin uwarta kafin ka aurar da ita. Za ta je ta yi a ɗakin wani ai. In baka yi shara masallaci ba, ka yi ta kasuwa ai. Wannan duk yana cikin rashin tarbiyya ta iyali, sangarta yaya da lalata su. Yau fa an wayi gari fa yarinya yarinya ta kai munzalin ta shiga kicin a rinka yin abinci da ita madafi. Wallahi tallahi malam, haka ake aurar da yaran nan yan mata, ko abinci ba su iya dafawa ba. Ka ga yarinya malam gangariya da ita, iya abin sha'awa, ka auro ta ka kawo gida, cinkus ɗakin tsumma ka ajiye ta. In ka kawo mata abinci ba ta iya sarrafa shi. In ta maka abincin ba zai ciwu ba. Alfarma ake musu wasu matan, wallahi alfarma ake dan cin abin da suke, ba dan an koshi ba, ba dan ana jin daɗi ba. Kaga mutum in yayi baki abun kunya, sai dai ya tafi ne ya kai gidan abokinsa, matar abokinsa ta dafo abinci a kawo, saboda yadda ya je ya auro bata samu tarbiyya a wajen iyayenta ba, ko abinci bata iya dafawa ba. Wannan fa shine gidajen namu. Iyayensu suna ciwo, su kuma sun tafi gidan biki. Ta fa bar uwarta a kwance a gado, ita kuma ta tafi gidan biki. Haka Annabi ya koya mana? Haka Musulunci ya koya mana?
Mutane sun sauka daga tarbiyya ta shari'a, sun ɗauko rayuwa ta Turawa sun saka cikin gidajensu. Ga rashin kunya, an koya wa yara 'yan mata rashin kunya. Da fa abin da muka sani a hadisi, ana wai kwamanta kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cewa kamar budurwa da take cikin fi khidriha, kamar kunyar annabi kamar kunyar budurwa ne da take cikin ɗakinta. Me khidir? Ɗan ɗaki ne ƙarami haka, ɗan bukka ne ƙarami haka a cikin gida a ɓoye. In ka shigo gida da yarinya budurwa a da, za a yi shekaru baka taɓa ganin ta ba, saboda ta fara girma, ƙirjinta ya ɗaga, ta fara jikinta ya fara cikawa, kunya ce ba ta iya ma fita. Amma mu yau 'yan matan namu ga su a bakin titi, araha araha kamar yankan rake malam a karkashe. Da 'yan matan da za ka shiga gida baka ma san da yarinya budurwa ba, saboda kunya. Na farko suna fita da lullubi. Wannan ina magana matan musulmi, ba 'yan duniya ba, ba 'yan son tamore ba, ba mabarnata ba. Wannan ina magana akan matan musulmi, mace musulma, almar'atul muslima. Duk yarinyar da ta kai haila, ta kai girma, ta fara cika ido, haram ne ta fita ba tare da ta lulluɓe jikinta ta saka hijabi ba. Me hijabi? A lulluɓe jiki. Doka ce ta Allah, ba doka ce ta kowa ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya ayyuhan nabiy, ya kai annabi, manzo Allah yake wa magana, ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka, ka gaya wa matan muminai, hajiya, hajiya, in ke kina cikin masu imani, Allah ya ce a gaya miki, ku saka hijabi, ku lulluɓe jikinku yayi ƙasa, yudnina yayi ƙasa ƙasa, min jalabibihinna, daga jilbab. Wannan hijabi da suke sawa su lulluɓe jikin su shine jilbab. Allah ya ce yayi ƙasa ƙasa. Ka duba fa Qur'ani ya ce yudnina, ayi ƙasa ƙasa, a saka hijabi tun daga sama har ƙar, in ya ja ƙasa ma haka aka fi so. Zalika adna an yu'rafna fala yudain. Wannan shine fi kusa a gane su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Ku ji Qur'ani ya ce a gane su daga suturarsu. Ya Ubangiji, yau ga matan musulmi ana gane su a suturarsu da fitsararsu. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Manzo Allah yake cewa ga sunan sun tara gashi, sun kitsa gashi, sun bayyana gashi, suna kada jiki, suna ɗaukan hankalin mutane. In ta fita sai an ganta dole, saboda muguwar shigan da ta yi, ta bayyana tsiraici. Za ka yi sha'awar ka ganta, sha'awa irin ta shaidan. Kansu kamar tozon raƙumi, an tara gashi cunkus, ana ado da gashi. Yau kan hadda na ƙarya ma gashin ake yi. Ka ga mace mara tsoron Allah ba ta da gashi, ta je ta sayi gashin ƙarya. Wallahi duk wacce ta sa gashin ƙarya sai Allah ya ƙona ta. Ke da aka ce ki rufe gashin, amma ki je shago ki siyo gashin doki ki ɗaura kuma ki bayyana shi. Kai kuma da yake ƙazami ne, kwaɗayayye ne, kana sha'awar gashin doki a jikinta. Yawancin gashin da kake suna sakewa nan ba nasu ba ne, na ciwa-ciwa ne. Wata hula ne da an zare haka za ga kwalkwabo ne ma, ina jin a aske gashin yake. Za a ce irin waɗannan mata masu mugun tsiraici sun saka kaya Amma kamar ba su saka ba, shine kasiyatun ariyat. Ga kaya a jikinsu amma tsirara suke yawo. Dan Allah malam, yau matan nan ba haka suke ba, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ga kayan an sa amma tsirara ne. Yanzu wani kayan fa da mata suke sa fa, hatta inna wayas ɗinsu, an ce inna wayas kayan ciki, wallahi kana hango shi. Ba za ka ga ɓarnar matanmu ba sai an zo gidan biki malam. In an zo gidan biki, ta'adi da matan musulmi suke, barna da matan musulmi suke, za ka zubar da hawaye wallahi. Kuma abin da za ka tambaya, wai wannan yarinyar ba daga gidan ubanta ta fito ba? Wai wannan ba ta da uba ne? Wai wannan yarinyar da ta yi wannan tsiraici, wannan ƙazanta, wai ba ta da masu mata faɗa? Wai haka aka koya mata a gida? A'a, gani ta yi wayan da saurayin ta ya saya mata. Uba zai zo ya zauna malam, wayarsa ta torchlight ne ta haskawa ya shiga banɗaki. Shi bai ma san wani data ko wani WhatsApp ko nawa ba. Amma wallahi malam, yarka sai ta riƙe wayar da za ta sayi motar da kake hawa, in ma kana da motar. Yarka za ta iya riƙe wayar da za ta shekara tana ciyar da ku abincin safe da na rana da dare. Ba kwa cefanen kirki, amma yarka tana riƙe wayar miliyoyi. Yanzu wannan saurayin da ka bari ya sai mata wannan waya mai tsada take alfahari da ita, ka isa ka hana shi in ya kira ta ya ce yana ɗakin wane ta je ta same shi? Kai uba, ka isa ka hana ta zuwa? Ba wannan ba, ka ma san lokacin da za ta tafi? Ba haka kuke ba, kuna zaune a zo a yi ta saiwa 'ya'yanku manya-manyan wayoyi, kuna gani ba ka da buhun masara a gidanka, yarka tana riƙe wayar miliyan kaza. Ka kasa biyan kuɗin makarantar ƙannenta, ita kuma tana riƙe wayar kaza. Duk uban da ya bari wani ya zo ya sai wa 'yarsa waya ta kaza mai tsada ta alfahari, kada ya zargi kowa yayin da ya je ga yarinyar nan a ɗakin wannan saurayi yana lalata ta. Jikinku ya yi sanyi, kuma ya kamata ya sanyi din. Wannan ita ce masifar da take damun mu yau. Kuma an gaya muku wani abu guda, yau 'yan matan wannan zamani, hanyar da za ka iya sarrafa su ka mallake su da wurwuri shine waya. In dai za ka daure ka sai waya mai tsada, a kwalinta da rasit ɗinta ka kawo yarinya budurwa, zance ya ƙare malam. Da kanta za ta rinka kira, ina kwana, ya aka tashi, ya gajiya, kwana biyu. Dole ta yi gaisuwa yi. Shi sa duk gidan bikin da aka gayyace su dole su je. Za ta nuna a cikin ƙawayenta, dama ita mace yar kwalliya ce. A wa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Duk inda mace take da waya malam, ba za ta riƙe ta a cikin jaka ba, za ka gansu da jaka a rataye. Ka ga jaka rushasshiyar jaka ba ko kwabo a ciki, ga wayar kuma a hannu. To me amfanin jakar hajiya? Ga jaka amma ga waya. In mota za a shiga da waya a hannu, in magana za a maka da waya a hannu. Yau da waya ake kwalliya, da waya ake ado. Amma wayan nan malam, ubanta ne sai mata? Uwarta ce ta sai mata? A'a, wani ne ya sai mata mai son ta. A tukutun da ka bari aka sai mata, wataƙila shi za ta aura, wataƙila ba shi za ta aura ba. To zai sai mata wayar a banza ne in bai da tsoron Allah? A'a. To ɗaya daga cikin yadda iyaye suke kashe tarbiyyar 'ya'yansu a gidajensu kenan, ba tare da sun sani ba, ko kuma suna sani suna sakaci. Wani ya ga yarsa da babbar waya a hannunta, ya ce ke zo nan, tana rawar jiki. Ya ce wannan fa, wannan fa?
Daga ina? Ni na sai miki? A'a. Mamaki ta sai miki? A'a. To wai baki waya? Da izini na? A'a. Dama har kin kai tsaurin idan da za ki je ki karɓo wani abu mai muhimmanci irin wannan ban sani ba? Kawo kwalinta, kawo gidanta, gaya mu wanda ya bayar, haɗa, kira shi, mai da masa kayan shi. Kar ka sake zuwa ka ba wa 'yata kyautar waya ba tare da ka nemi izini na ba a matsayina na ubanta. Ina da kuɗin da zan iya saya mata, ban sai mata wayan nan ba ne don saboda kada ta lalace. Kuma wallahi tallahi, ya ku 'yan uwana mutanen Tawa, ina shaida muku hanyoyin da suke lalata tarbiyyar 'ya'ya mata yau shine ba su dama su riƙe manya-manyan wayoyi a hannunsu. Ban ce ka sai mata ba. In ka mata tarbiyya, ka yarda da imaninta, bismillah bata. In kana iya kafa doka a gidanka, bismillah gata. Wata uwa malam ta burge ni, ta ce malam, yara na 'yan mata ba sa riƙe waya sai ta kusa aure, saura shekara ɗaya biyu sai ta riƙe waya. Kuma ita ma wayar mu muke sayan wayar mu bata. Muna cewa karki yadda mu ganki da wayar da ba mu muka saya miki ba. Na mutum da gidansa dole a bashi ya sakata ya wala, ya yi irin tarbiyyar da ya ga dama zai wa 'ya'yansa. Ta ce malam, duk inda ƙarfe 9 dare ya yi, ka'ida ne a nan gidan, duk wata yarinya budurwa ta kawo wayarta ta batta a kunne, kuma ta ajiye ta anan, ta tafi ɗaki ta je ta kwanta maza. Dama akwai wajen ajiye waya, kuma wayoyin ana ajiye su ne a ɗakin babanta. Ta ce malam, ka san me hikimar haka? Muna jira ne mu ga wacce ce za a rinka kiranta ƙarfe 2n dare ko ƙarfe 3n dare, kuma muna so mu ga waye mai wannan kiran. Wata rana biyu kiririm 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 kiririm, an kira wanci, aka duba aka ga wayan wance ne, aka duba aka ga suna. To kaga kenan tana kwanan waya kenan, ba qiyamul layli, ba karatun Qur'ani, ba kaza ba kaza. Amma yarinya budurwa malam, wallahi sai ta kwana tana buga waya. Ubanta yana can yana riƙe da carbi a masallaci tun ƙarfe 4 ya je yana zikiri. Yarsa tana nan ba ta yin sallah asuba sai ƙarfe 8 na rana ko 9. Wani ya lalata maka tarbiyyar yarka, kana kwana da yarka a cikin gidan amma wani ya lalata maka ita. Sakaci. To malam, wannan ba shine abun ciwo ba. Ka san abun ciwo malam? Yanda yaran matanmu yau ba su da kamun kai, yanda matan aurenmu yau ba su da kamun kai. Wannan matsalar tana damuna, wannan matsalar tana ba da tsoro. Kaga za a kira mai kiɗa da waƙa, yarinya budurwa balagaggiya ta kai munzalin aure, ta tsaya gaban makiɗi da mawaƙi tana shirga rawa, kuma an ɗauki waya ana ɗaukan hoton ta malam. Wannan yarinyar fa da take wannan abun, nan da shekara 5, 6, 7, uwar Musa ne, uwar Abubakar ne, uwar Suleimanu ne, uwar Maryam ne, uwar Hauwa ne, uwar Zainab ne. Ba kunya. Mai kiɗa mai waƙa namiji ta kaɗa ƙirjinta iyayen da ta ga dama, ta kaɗa bayanta iyayen da ta ga dama. Wata in ta fara rawa tana tsaye daga tana saman nan tana nadewa, tana nadewa, tana nadewa, sai ta je kar a yi ihu a ɗau hoto, sannan ta ɗaga ta kaɗa, ta kaɗa, ta kaɗa, ta kaɗa da duk abin da za ta yi. Malam, ana kallonta kuma ana ɗaukan hotonta. Yanzu wannan bayan shekara 10, shekara 20, in aka ɗauko wannan hoton aka nuna wa 'ya'yanta da ta haifa sun fara zuwa makaranta, don Allah ne za ta faɗa? To wannan ba ma shi kaɗai ba, hatta matan aure. Wallahi malam, duk mutumin da ya yi aure Idan bai tsaya ya kula da matarsa ba, matarka sai ta rena ka, sai ta ja ka a ƙasa. Mala, akwai matan da in sun je gidan yini, yadda ka san ɗabi'ar arna haka suke. Ba ta jin cewa tana da aure a jikinta, ba ta ji. Hijabi ne ta wullar da shi, mai a ciki? Hijabin cire shi ake yi, zanin cire shi ake yi, gyalen cire shi ake yi. Kai, idan ma ba ta tsoron ka, wallahi dan kwalin ma cire shi za ta yi. Ka ga matarka ana sa ta a social media, an je gidan biki tana rawa, ana ɗauka ana nuna mata, saboda ba ta tsoron ka. Ko da hoton ya fito ma, baka isa ka mata komai ba, kai ka ƙyale ta. To abun bakin ciki malam da zai bata maka rai malam, kaga gidan mutuwa dai gidan tsoro ne ko? Gidan mutuwa kan ya kamata a gansu da hijabi da niƙafi da safar kafa da ta hannu ko? To wallahi malam, har gidan mutuwa bayyana tsiraici ake yi. Wani lokacin sai ka kasa bambancewa tsakanin matan aure da 'yan mata. Ya ummata Muhammad, ya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aina alhaya? Ina kunya take ne? Manzo Allah ya ce alhaya'u min al-iman, kunya yana cikin imani. A wani hadisi annabi ya ce innal haya'a wal imana qurina jami'an, da kunya da imani an hada su wuri guda ne. Idan rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, in an dage ɗaya an dage ɗaya. Duk matar da bata da kunya to wallahi bata da imani. Haka duk matar da bata da imani to bata da kunya. To yau tsiraicin da yaran mu suke nunawa, rashin kamun kai, kaɗe-kaɗe, raye-raye da yawo da maza, yarinya budurwa ba ta yi aure ba, ba mamaki kaga saurayi ya riƙe hannunta a titi a layin gidan ubanta, ba ta tsoron ubanta. Wallahi yaro zai rungume kafaɗarta suna tafiya tare, su zo za su rabu su tafa ya tafa. Gaisuwa fa da ba a san ana yi ba fa, yanzu ba namiji da mace fa suke gaisawa fa. Kuma ya zo a hadisi da ka kama hannun mace ka taba jikin mace, gwanda ka je ka damƙi gaushin wuta. Amma yau matan mu gaisa suke da maza. Kai ba ma wannan ba, har sun batta mace za ta rabu da namiji, ta bankaɗo ƙeyarsa, ya bankaɗo nata, su haɗa su tsotsi junansu. Ba aure ba, shakiyanci kawai a fusata Allah, a yi abin da aka ga dama. Ba sa ganuwa a titi, tsiraici ya yi yawa, an jefar da hijabi, niƙabi kam Allah ya ji kansa, ‘yan islamiyya ne kawai suke sawa. Shaidan ya musu wahayi, suna ganin cewa ai in ta in budurwa ce a ga kirjinta a waje. Fasadi, zinace zinace ya yi yawa. Ba wannan kaɗai ba, mace ta nemi ‘yar uwarta mace, musahaka. Manzo Allah ya ce as-sihaqu zinan, mace ta nemi ‘yar uwarta mace zina ne. Wallahi shi ma idan baka kula ba, ba mamaki matarka ta shiga ƙungiyar mata masu neman mata. Ba mamaki ‘yarka budurwa ta shiga ƙungiyar mata masu neman mata. Yanzu don Allah iyaye, haka za mu zauna ana ta naƙuda, ana ta tara yaya, ba za mu iya musu tarbiyya ba. Yanzu kun manta da hadisin da manzon Allah ya tsine musu? Il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Tsinannu ne, la'anannu ne. Annabi ce la yadkhulul jannata, ba za su shiga aljanna ba. Gashi an sa kaya amma ana yawo tsirara, ga keɓanta da maza, ga yawan zubar da ciki. Yau yarinya kafin a yi aurenta an mata abortion. Me abortion? Zubar da ciki sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Malam, wata yarinyar malam, kafin a kai ta gidan mijinta na farko, ta daɗe da sabawa da namiji malam. Kuma wallahi malam, da uwarta da ubanta suna raye. Me yasa? Saboda sun yi sakaci akan tarbiyya. Uba ne fa zai zo ya ce wa yarsa, "Wance, gobe yaushe za ki dawo?"
Karfe kaza in kin shigo ki rufe mana ƙofa. Shi tuntunin ya shiga ya rufe ƙofar da uwar yarinyar fa ya rufe ƙofa, wai yarsa budurwa wai ita za ta rinka rufe masa ƙofar gida saboda lalacewa. Yarka, yarka mace, yau wannan zamanin ko yaro ɗanka saurayi ka ce masa shi zai rinka rufe maka ƙofar gida, ka san inda yake zuwa in dare yayi? Ballanta na yarinya budurwa. To ku kuka wulaƙanta 'ya'yanku, kuka tozarta 'ya'yanku, kuka yi sakaci da tarbiyya, kuka manta da hisabin Allah. Yara suka zama ba su da kamun kai. Har an waye gari yau idan ka zo kana neman yarinya budurwa da zaka aura, sai ka ce wai kai zaka yi aure ma a garin kuwa? Za ka yi aure a wuri kaza? Wallahi malam, har gwanda ka je ƙauye tukub inda ba su waye ba. Ba ƙauyen nan wallahi wani lokacin tafi albarka, tafi alheri. Don ita bata san waya ba, ita bata san ta je gidan biki ta kiɗa ta yi rawa ba, ita bata san samari su ɗauke ta je su kwana da ita ba, ita bata san, bata san, bata san ba. Dan uwana, wannan babi ne mai faɗi akan abin da ya shafi sakacin iyaye dangane da kulawa tarbiyyar 'ya'yansu mata. Zan rufe da kuma sakacin iyaye dangane da kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu maza. Yau samarinmu matasa a gidaje kamar babu uba. An waye gari yau uba bai isa ya tsawata wa ɗan shi ba. An waye gari yau ɗanka zai yi abu kana jin tsoron kai mai magana. Malam, ni na taɓa ganin bala'i irin wannan. Ɗanka ya yi ɓarna ba za ka iya mai magana ba. An talidal amatu rabbataha, ta tabbata baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Yau 'ya'ya su suke juya gida. Malam, yau an wayi gari uba fa zai wayi gari fa in kai wasa fa za a yi ta abubuwa a gida ma baka san ana yi ba, musamman idan Allah ya jarrabe ka da talauci. Wani an zo an bayar da yarsa budurwa ba bai sani ba, yana raye. Ya ce ya aka yi ne? Sai aka ce ai wane ya ba da ita. Ya ce to ai ya ba da ita. To malam, ba shi yake cefane ba, ba shi yake wa yara ɗinkin sallah ba. Wai yau an wayi gari idan uba Allah ya jarrabe shi da talauci to ya zama babu, da shi da na kabari bambancin kaɗan ne kawai. Yaya mutum zai bar jagorancin gidansa ya bar wa yara? Ko wani da kanshi ba za ka zo ana magana arziki sai ce a ku je ku samu wani, ai shi ne mai gidan yanzu, ku samu wani. A Alhaji, kai ne mai gida, ba laifi ka kira su ku yi shawara, amma gida naka ne. Wanda ka ce a samu yayanka ko a samu kaninka akan ka rage darajarka ka nuna kai ba kowa ba ne. Shaye-shaye malam yayi wa yayanmu yawa, shan ƙwaya, zuke-zuke. Ka ga yaro malam yana tafiya yana tangaɗi shi kadai ba, yana wani cicci da baki yadda ka san ciwon aljani ne da shi. Ƙwaya, ƙwaya, ƙwaya ta kaɗa ƙwaƙwalwar, ya fita daga hayyacinsa. Daman ba sa zuwa jam'i, ba zai je jam'i ba. Mai ƙoƙari ne ma yake zuwa kallon ƙwallo da yamma in bai gama zama ɗan iskan duniya ba. Shi wannan zai je kallon ƙwallonsa. To wannan mai dama dama ne. In ya zama ɗan iskan cikakke yana gidan wiwi. Dare yana yi za su ɗauki makami suna zagaya unguwa, duk wanda ya zo wuce su caka masa wuka su ƙwace wayarsa. Yanzu an waye gari fa waya fa waya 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 nan a wasu unguwanni, idan ka zo kana tafiya, hello, kana hira kana hira, wani zai lallabo ta bayan ka sai dai ka ji pop yayi gaba. Wasu kuma ƙwararru ne da mashin suke yawo, kun san irin ɗan lefan ɗin nan ko mai shegen gudun nan, to ɓarawon yana baya. In ka zo kana waya kai baka san gari ba ko baka san me ake ciki ba, zai tafi. Ɓarawo ne mai rijista, shi ɓarawo ne akan mashin yake sata. Sai dai ka ji pop an zare ta, sai dai ka ji yayi gaba. Da wanda kuma zai tsare ka da ƙarfin tuwo ya karɓa. Ba abin haushi, abin ciwo, ɗan ƙwaya da ya sha ƙwaya, gaɓoɓinsa ba su da ƙarfi, yunwa ta kashe shi, da waya a hannunka, wai sai zo daga ma makami ya ce kawo waya, kuma sai ka ɗauka ka bashi.
Ya kamata ka ja daga ka ce, "Eh, me ka ce?" Kafin ya farga kayi haka, sai dai ya ji shi yana kafaɗar ka kawai. Ka ruga gudu da shi, ka samu wani kago ka buga shi tukunna, sannan hankalin sai dawo kan shi. Amma mutane sun zama mata. Ɗan ƙwaya ne fa, ya daɗe yana shan ƙwaya, bai da ƙarfi, ƙwaya ta kashe shi, taba ta kashe shi. In ya zo tari kamar ƙirjinsa zai sauka gaba ɗaya, amma shi zai tsare kai ce ka bashi waya, kuma ka ɗauka ka bashi. Kuma ba wata hukuma da za ta hana su. Amma idan ka tambaya, ɗan gidan alhaji wani ne, ɗan gidan malam wani ne, su ba za su je sallar juma'a ba, su ba za su je kamsa salawat ba, su ba za su je kaza ba. Sakacin wa? Iyayensu. To irin waɗannan a yi ƙoƙari a yi musu wa'azi, a jawo su jiki, a nuna musu haɗarin wannan ya rayuwar. Duk saurayin da ya kuskure ya lalata rayuwarsa da sata ko da shaye-shaye, to ya lalata shekaru 50 ɗinsa ne masu zuwa. A iya binciken da muka yi muka sani, duk yaron da ya zama ɓarawo ko mai shaye-shaye, to da wahala a cikin 100 kaga an samu 10 sun gyaru, sun yi tsufa mai kyau. A banza suke mutuwa a lalace. Kuma shi da arziki dai kam sai dai ga ana yi. To ai ya rushe duk hanyar arzikin. Alhakin mutane ya masa yawa, zunubi ya yi yawa. Ko da bayan ya tuba, nauyin mutanen da ya cuta ba zai bari ya yi wani abin kirki ba. Kuma ku je ku bincika ku gani. Haka samari, ba abin da ya kamata ku yi irin ku dawo masallaci, ku kama kasuwa, ku girmama na gaba da ku, ku yi kishin garinku. Ku ya kamata ku rinka korar barayi a unguwarku, ba wai ku ku zama ku ne barayi a unguwarku ba. Samari matasa yan uwana, ku ya kamata ku hana shan ƙwaya a unguwarku. Wanda izo ya sha muku ƙwaya, ku ciri ganyen bishiya nim ku zane shi, ku ce nan unguwar ba a shan ƙwaya. Alhali a ga ku ne kuke zuƙar ƙwaya a gindin gidan gidanku. Kun zama fitina a cikin al'umma. Da haka za a ci gaba. Wannan uwa yana gaya mun, yana cewa, "Malam, ka je China ka yi mamaki. China suna cikin mutanen da Allah ya musu yawa a duniya, amma suna da neman kuɗi da neman na kai da dogaro da kai. Malam, yarinya budurwa a China, yarinya karama budurwa, yarinya budurwa, kaga ba musulunci suke ba ko, dukkan suna da aikin yi. Wai kaga yara suna sace-sace ko suna ɗauke-ɗauke? A'a. To su daman gwamnatin su ma, ko mutum babba ne ma, in aka kama shi ya saci kuɗin gwamnati, rataye shi ake yi. To ya za su yi su bar yaro yana satan kaya? Sana'a, yawa yawan agoganni da kuke sawa, wayoyi da kuke sawa, na rantse da Allah wasu a cikin gidaje ake yin su. Fitilu ɗin nan, irin waɗannan fitilun da kuke gani ana yi, wallahi a cikin gidaje suke yin su. Malam, sun yi nisa, sun koya wa matasansu aiki. To amma mu fa, a'a. Daga ƙarshe ina kira ga dukkan samari na wannan ƙasa ta Nijar, da ku nake wannan zancen, samarin ƙasar Nijar, da ku nake magana. Sako zuwa gare ku, ku bani kunnuwanku, ba kunne ɗaya ba. Ina muku albishir, ƙasarku akwai alheri a cikinta. Nijar ɗin shekaran jiya ba fa ita ce Nijar ɗin yau da gobe ba. Wallahi ni baƙo ne, ni ba ɗan ƙasar nan ba ne, amma abin da nake hangowa, abin da nake karantowa, abin da nake ji, abu ne mai farin ciki akan wannan ƙasa. Kar ku bari, ya ku samari, musamman kun ga ku Nijar dukkan ku musulmi ne. Babu abun farin ciki da ya wuce saurayin Nijar ka ce duk inda ka ga matashi a Nijar musulmi ne. Kar ku bari a kawo muku ɗabi'u na kafirai. Kar ku bari wannan arzikin da ake tsammanin zai samu a wannan ƙasa, ko ya ma samu a wannan ƙasa, ku ne za ku ci arzikin. Wallahi Janar Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, aikin da zai yi a ƙasar Nijar, wallahi wa ku ne matasa 'yan shekara 15, 16, 17, ku sai kun fi shi cin moriyar wannan abin. Wallahi Duk shirin da ƙasar Nijar take na inganta tsaro da inganta zaman lafiya da gine-gine da samar da kasuwanci da shuke-shuke da tsare-tsare da sana'o'i, ku ne waɗannan matasa, don ku ake yi. To ina ga in kuka waye gari kun zama 'yan ƙwaya, kun zama masu fasa ciki, kuna karɓan waya, wasu ne za su ci ribar ba ku ba. Ku tafi makaranta, samari, ku yi ilimi guda biyu, da ilimin addini da ilimin zamani. Na sani yanzu an samu muku da tsari mai kyau, a yi karatun boko da safe, daga azahar zuwa la'asar duk a karantar da addini da al'adu. Haka ake yanzu a ƙasar Nijar, an ba ku dama ku yi ilimi. Mai ilimi shi zai riƙe ƙasar nan. Mai ilimi shi zai riƙe manya-manyan ofisoshin ƙasar nan. Mai ilimi shi zai riƙe kujera ta shugabanci. Ɗan ƙwaya, mai shaye-shaye, ɓarawo, mai sata bai da rabo a cikin arzikin da za a samu a ƙasar nan. Kun san rabonsa? Gidan kaso. Na rantse muku da Allah, sojojin nan duk wani mabarnaci wallahi ba za su bar shi ba, wallahi ba su bari. Allah ya kama musu. Sun yi alkawari, sun ce duk wani mai barna, duk wani mai fasadi, kuma barin gaya muku, zan ɓoye muku ba, ko gidan kiɗa ko gidan rawa ko gidan mai, wallahi akwai wakilan mutanen nan a cikin ku. Suna ganin duk shakiyin a cikin ku, wallahi sun san shi. Da haka wannan shiri da ake muku a ƙasar ku, ku zama mutanen kirki, ya ku samari matasa, ku zama masu kishi, a gina muku ƙasa, ku riƙe ƙasar ku kamar yadda kowa yake jin daɗi. Allah muku duk arzikin da ake wa ɗan adam, Allah ya zuba muku a wannan ƙasa, ba abin da ba ku da shi. Me ake gadara shi? Ba man fetur ba ne? Kuna da shi. Me duniya take gadara shi? Ba gold ba ne? Kuna da shi. Me ake gadara? Ba uranium ba ne a duniya? Niger kuna da shi. A gaya mun abin da ake da shi a duniya ba ku da shi. Kai, akwai abin da ƙasar Niger a duk duniya tana da abin da ba a da shi, a nan ake da shi. Akwai abin da Niger duk duniya ita ce ta biyu. Amma yanzu duk wannan abin alherin, ya ku samari matasa, ku wayi gari kuma lalacewa, shaye-shaye, sace-sace, fasa gida, fasa shago, tsare hanya. A'a, a'a, kar ku bari. Wannan ita ce shawara ta gare ku, kuma ina fatan za ku amsa, kuma ku rinƙa yi wa hukumar ku addu'a, ku rinƙa yi musu addu'a Allah ya kama musu. Akwai fari a gaba, akwai haske a gaba. Amma ku sani waɗannan sojoji da suke riƙe da ƙasar nan, wallahi ba za su iya duk abin da za su yi ba sai da addu'o'inku. Ku yi haƙuri da su. Sun ba da rayukansu, sun ƙwato muku ‘yanci. Ku sani rayukansu suka bayar ba, suka karɓo muku ‘yanci. Ku fa kuna gida kuna kwance, sun muku yaƙi kuna bacci, ba ku da kuɗin albashin da za ku ba su. Da ku yi musu addu'a. Duk ɗan kirki da ake so a yi masa abin alheri yana yin tukuici da addu'a da roƙon Allah. In kun musu addu'a, za su inganta muku ƙasarku, za su yalwata muku rayuwarku, za su gyara muku makarantunku, za su gyara muku hanyoyinku, za su buɗe muku hanyoyin sana'a da noma, za su inganta kasuwanci a wannan ƙasa. Komi ba abin da ba za su yi muku don dukiyar taku ce. Amma idan suka gama gyara ƙasar kuma aka zama babu matasan da za su riƙe, to wa zai riƙe? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala hawla wala quwwata illa billah. Bari in dakata a nan, a yi mun afuwa. Akwai mai martaba yana zaune, akwai iyayenmu dattawa suna zaune. Kada mu tsawaita, dan ku kam in ni da ku ne yan Allahu akbar, yan gaba dai gaba dai, za mu kai har asubahi ma'ana. So bari dan dakata a nan insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba da lada, wannan ne na kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya fi mana. Bismillah.